Naira biliyan 9 Najeriya ke asara a duk shekara ta dalilin ayyukan masu haƙar ma'adanan ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda Kwamitin Majalisar Wakilan Ƙasa kan Ma'adanai ya gano. Kenan daga shekarar 2020 zuwa 2024, idan aka jimilce kuɗin wuri ɗaya, a iya cewa Najeriya ta yi asarar kimanin naira biliyan 36 saboda ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Kwamitin majalisar ya shaida cewa ana samun matsaloli da yawa saboda mutane suna haƙar ma'adanai ba tare da suna da izinin yin hakan ba, wanda ke rusa adadin kuɗin shiga da ya kamata gwamnatin ta samu a haƙar ma'adanai. Sojojin Najeriya sun ce sun kama mutane 387 da ake zargi da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a cikin watanni 7 da suka wuce. Wanda hakan ya nuna irin ta'azzarar da harkar haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ke ci gaba da yi. Shugaban kwamitin Jonathan Gaza ya bayyana cewa waɗannan ayyukan ba bisa ƙa'ida ba suna hana ƙasa samun fa'idar da ya kamata a ce ta samu daga albarkatun ma'adananta. Shugaban ya kuma ce masu lasisin haƙar ma'adanai ma ba sa biyan haraji yadda ya kamata, inda ya ce harajin da suke biya bai taka kara ya karya ba, domin kashi 3% kawai suke biya. Kazalika shugaban kwamitin, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, ya alaƙanta matsalar haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a matsayin silar kawo wasu matsaloli da ƙasar ke fuskanta yanzu haka, wanda suka haɗa da rashin tsaro. Ta wace hanya Najeriya za ta daƙile ayyukan masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba? Ku bayyana mana shawarwarinku a comment section.
DW Hausa.